Duk sanda mutum yake so rayuwar shi ta ƙara sauƙi, ya rabu da kunci, wata matsalar da take fuskanto shi ko take tunkaro shi, Allah ya narkar da ita, a cire mai ita a gaban shi, to ya lizimci tasbihi. Ya lizimci tasbihi. Duk lokacin da kake so a fitar da kai daga cikin wani kunci, wata damuwa, ka rasa yadda za ka yi, kana neman mafita, abubuwa sun caɓe, ka rasa alƙibla, to daga cikin hanyoyin da za ka bi ka samu mafita shine lizimci tasbihi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi Yunus lokacin da ya samu kanshi a cikin cikin kifi, me yayi? Sai ya dinga tasbihi, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Take anan Allah subhanahu wata'ala ya ansa masa kuma ya yaye masa damuwarsa. Saboda haka yan uwa, mu lizimci tasbihi, mu riƙa yawaita tasbihi. Wallahi al'azim, akwai albarka a cikin yawan tasbihi, akwai ni'ima, akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa, akwai daɗi, akwai cire damuwa. Wata aljanna ce wallahi ta gaggawa a duniya mutane ke shiga masu yawan tasbihi, amma ba kowa ke jin daɗin wannan aljannan ba sai wanda ya siffanta da irin wannan siffa ta lizimtar tasbihi da yawan ambatan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da wannan ni'imar, kuma idan ya azurta mu da yawan tasbihi, Allah ya azurta mu da yawan karɓa. Sau da yawa muna yin sakaci da lokacin da muke da shi. A minti 2, minti 3 za ka yi furici da tasbihi mai yawa, za ka faɗi kalmomi na zikiri da ambatan Allah subhanahu wata'ala, ko da kana zaune da mutane ba lallai su san ma me kake yi ba. A daidai lokacin da mutum zai iya kwashe lokuta masu tsawo akan wasu abubuwa, yana jiran wani abu ko ya ta tunani akan wani abu, to za ka iya wannan lokacin cike shi da yawan tasbihi mana. Kana tuƙi za ka je wata anguwa, yi tasbihi. Kana mota, kana zaune ba kai ke tuƙi ba, yi tasbihi. Kana mashin, yi tasbihi. Da ka fara irin ka lizimci tasbihi da wannan siffar da wannan sura, za ka ga rayuwarka ta canza, za ka ji kwanciyar hankali ya karu a cikin zuciyarka da natsuwa. Wannan kuma ba wai a yi ne a jarraba ba, yaƙini ne haka abin yake. Wallahi al'azim, babu wani ɗan adam da ya taɓa yin tasbihi tsakani da Allah, cikin zuciyar shi cike take da martaba Allah da sanin girman Allah, ya yi tasbihi, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa wannan tasbihin nashi, ya martaba aikin nan nashi. Sai dai in ya kasance yana da wasu matsaloli kuma a gefe wanda yana tasbihin nan ya kasance tasbihin baya kutsawa cikin ɓangarorin zuciyan shi. Amma in dai an yi dan Allah, to Allah subhanahu wataala yana son tasbihi, yana son masu lizimtarsa. Shi yasa masu malamai suke cewa kada mutum ya bari ya zama har duwatsu su fi shi daraja. Duwatsu ba sa tasbihi, a afwan, duwatsu ba sa zunubi, amma kuma suna tasbihi. To kai kuma kana zunubai da yawa, amma kuma baka tasbihi da yawa. So kaga ya mutum zai bari har a ce duwatsu su fi shi alkhairi misali, balma akwai Allah suke yi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Wani dutsen kwatsam yana gangarowa ne daga sama ko ya bantare daga wani ɓangare na asalin inda ya fito saboda tsoron Allah.